Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da koke-koken al'umma yayi wa hukumar Hizba ta jihar Kano yawa a game da halayya da ɗabi'un da wannan matashiyar yarinyar da ake kira da Murja Kunya 'yar TikTok take aikatawa. A yanzu haka an gurfanar da Murja Kunya a gaban kotu, inda kotu ta umarci a ma je a auna ƙwaƙwalwar Murja Kunya a tabbatar da ƙwaƙwalwarta lafiya garau take tukun a zo a fara shari'a da ita, sakamakon ƙorafe-ƙorafe da yayi yawa wanda al'umma suke kawowa hukumar Hizba ta jihar Kano a kanta, musamman mutanen da suke zaune unguwa ɗaya da gidan da Murja Kunya take. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayani yacce aka gurfanar da Murja Kunya a gaban kotu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Girma gwamna ya ba wa Kwamanda Janar Hizba na Kano dama a ce a zauna da yarinyar nan a tambaye ta me take so, in aure take so a sama mata miji, in jari take so a bata, in kuma za ta yi shiru ta daina abin da take shi kenan. Alhamdulillah, a lokacin ta karɓa kuma ta fara aiki da abubuwan. Daga baya ke dan ya fauce ta, daga baya fan suka jarinta, ta koma abubuwan da ake ba a so. Wanda idan ka duba Kano gari ne na addini, gari ne na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da abin da zai baya tarbiyya ko kuma zai janyo kace na ce ba a so. Haka aka dinga samun korafi ta kafafen sadarwa, haka aka dinga samun korafi ta jaridu, haka aka dinga samun korafi a zo a rubuta a baki da baki, a buga Kwamanda Janar mu ma a bugo mana. Muna da mutane wanda suke dakaru ne na Hizba wanda kule suke cewa can haka mutum zai zo yana ta so kamar ya yi kuka, ya damu da abubuwan da ake faɗa a gari, an kyala wani, an kyala wani, an kyala wani. Wanda mu kuma abin da muka ta so mu ba mutum chance ya gyara. So da kullum abin da za ka gane wannan yan mu ce, yan uwan mu ce, ɗan uwan mu ce, duk idan aka samu irin wannan ba wai taya masa shedan zami ba. Kullum abin da Hizba take gudu shine kar ta taya mutum shedan. In mutum yana amma da kyau, fatan mai gyaro, fatan mai zan mutum, fatan mai daina. To alhamdulillah, yan unguwa suka zo suka ta rubuce rubuce. Wannan tsoron da muka ji, tunda yan unguwa sun ce sun gaji, kada a farmata, kada a je a yi wani abin da bai dace ba. Wannan sun kai korafi wajaje da yawa, har akwai kotu. Shi sa da aka kama ta, Kwamanda ya ce to a miƙa ta kotun da suka kai. Yanzu alhamdulillah an kai ta kotu wanda za a duba ta a ga lafiyar ta kalau. In an ga lafiyar ta kalau, akwai wanda dama aka kama ta da shi wajen shekara 7 suke tare, wanda idan so shine samu ma a musu aure yadda mai girma gwamna yake so. In kuma da abin da mai girma hukuma ta ce, mai shari'a ya ce, mu kuma muna nan. Mu dai Hizba alhamdulillah mun gama namu, mun gurfatar da ita wajen kotu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, cikakken bayani kenan aka saurara a yayin da aka gurfanar da shi da Murja Kunya yar TikTok ɗin nan a gaban kotun shari'ar Musulunci, inda kotu ta umarci ma a auna kwakwalwarta. An ji cikakken bayanin dalilan da yasa aka gurfanar da ita. Idan ba a manta ba, a baya dai hukumar Hizba ta jihar Kano ta kira Murja Kunya, ta yi mata nasihohi, kuma Murja Kunya ta ɗauka ta ce za ta daina, wanda shugaban hukumar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kira ta, ta zo ta durkusa a gabansa kuma ya mata nasihohi, ya ja hankalinta, kuma Murja Kunya ta yi alkawarin abubuwan da take yi ɗin nan za ta daina, insha Allahu ba za ta ƙara yin sa ba. Wanda daga bisani kuma daga baya aka zo aka ga gaba ɗayan ɗabi'un Murja Kunya ya koma dai irin na da, ta ci gaba da abubuwan da take yi wanda ya saba shari'ar Musulunci, inda aka gama abubuwan da take yi din ma ya ma yana nema ko kuma ya ma fi na baya ma muni. Wannan yasa su waɗanda suke zaune unguwa ɗaya da Murja Kunya suka ga ba su fa ba za su lamunta ba, suka ci gaba da kai koke-koke, wanda wannan ne yasa aka gurɓanar da Murja Kunya, aka kai ta ƙara kotu, aka gurɓanar da ita, kuma an ji abubuwan da ya faru a kotu. To fatan mu a nan Allah ya shirye ta, Allah ya shiri kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.